Zo ga maganin ciwon wuya, da Allah ka zo ka hasko shi da kyau su gani. Me fama da ciwon wuya, akwai ciwon wuya zaka ga ya maƙoƙo ya kai haka kumburin shi. To in Allah ya yarda, insha Allah, ki samu wannan ganyen. Wannan ganyen sunan shi taku, sunan shi taku. Idan kina fama da ciwon wuya, ma'ana har ya zama miki kamar maƙoƙo ya ɗan kumbura, to in Allah ya yarda ki ɗiba. In kika ɗiba zaki dafa, in kika dafa kina sha. Zaki sake ɗiba ganyen kuma, in kika ɗiba zaki niƙa, sai ki dinga shafa inda a gujin da ya kumbura, ko mace ko namiji, cikin yardan Ubangiji kina sha a cikin ki zai sauka. Sannan kuma kina shafawa, ba za ki sa ruwa a ciki ba in kika niƙa. Shi kuma dafawan zaki dafa ne kawai, ba za ki sa komai ba. In Allah ya yarda, insha Allahu, ko mace ko namiji, in je ciwon wuya ne wanda yake sa maƙoƙo, za ki samu lafiya ko za ka samu lafiya.